Don me wannan matsala ce? Sai an zo masallaci a ta ture ture wurin ganawa da Allah kawai an ce Alhaji bismillah, ce bismillah ne, baba bismillah, ce bismillah ne, a turi kaka, kaka ya turi jika. Saboda me? Wai na wurin ganawa da Allah ne, kowa honko yake fa, kowa wai in za a gana da Allah shi wai bai isa ba. Tun nan za ka gano kenan ranar tashin kiyama haɗuwarka da Allah akwai me? Akwai matsala. Nan duniya sallah ganawa ce da Allah, kai kana jin tsoro baka isa ka gana da Allah, baka da abin ganawa da shi, sai dai a tura jikanka ko a tura ɗanka ko a tura yaron gidanka ko a tura surukinka ko wani baƙauyen da kuke gani ya zo daga ƙauye yana muku garuwa, shi kuke sawa gaba. Ka shirya kiyaman ma in ta tsaya haka nan ganawa ka da Allah ba ta kyawu, baka da abin ganawa da Allah ne. To kaga illa ce, tun nan ya kamata ka gane abin da ake yi. To amma yaya? To kai aka zo a yanzu aka ce ana neman takardar digiri, yaya? In aka tara masu, ai mota ka ba za ta kwashe. Masu digiri aka bi da kowa ya kawo kwali nai, baka san da za ka yi da takardun su ba. Kowa na da digiri. To ana buƙatar mai hizo 10 ga kai. Hizo 10, 'yan hizo 10 10 up head su yi to hili, za a tare su Saudiya. Ala sai dai Saudiya ka ate. Eh? 10 sun yawa ko? Ya ce a yau ƙasa. To ka illoli ne muke ciki. Shi yasa kaga addini namu na ta ci ba. Duk inda liman ya rasu, ɗiya ne ba su gado, ba su gadon limanci. Don shi ma liman bai aza su akan karatu ba. Shi liman na limanci amma yara ne boko ɗai. Sai kasuwanci, sai siyasa. Duk inda malami ya faɗi, ɗiya ne ba mai hawa. Malam na karantar da addini, ɗiya ne boko kawai. Sai masu kasuwanci, sai 'yan noma, sai 'yan kiwo, sai 'yan siyasa. Illa ce. Mu yi ƙoƙari mu mai da hankali. Kaji abin da manzon Allah faɗi, duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙa mai hanyar zuwa mai aljanna.